Jarumai mataimakinsa, kuma zai samu dama da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana magana wannan ruwa na kogi, in Allah ya so ya yarda, wannan Shehu Umar ya fara, Allah ji rai, tsohon shugaban ƙasa na PDP ya janye aiki ya lalace, za a yi wannan. Duk aikin da shugaba Muhammadu Buhari bai yi shi ba, in dai ya shafi arewa zai zama alheri, Ahmad Bola Tinubu zai yi. Domin na farko dai ba mu'amalarsa ɗaya da shugaba Muhammadu Buhari ba. Ahmad Tinubu ya san mu'amala da 'yan kasuwa, ya san mu'amala da 'yan boko, ya san mu'amala da talakawa, ya san da mu'amala da kowa da kowa. Kaga bambancin su da Buhari. Buhari soja ne. Ko a gidan soja irin mu'amalar nan da sauransu, saboda jarumin soja ne, ba shi da wannan mu'amala ko da farar hula ko da sojoji 'yan uwansu, saboda soja ne na yaƙi, yaƙi ya sani. Ya zama kwamanda a yaƙin Biafra, ya zama kwamanda a sauran ƙasashen duniya ma. Shi yasa kaga ba mu'amalar su ɗaya ba, ba tunanin su ɗaya ba. Don haka Ahmad Bola Tinubu, wannan magana da ka faɗa, ina tabbatar maka ba wasu suna yin yarfan banza ba, suna cewa ai Bayarabe ne zai so kansa da sauransu, banda rashin fahimta ta al'umma. Najeriya nan wasu murhu uku ne. Akwai murhun zartarwa, sannan kuma akwai murhu na gabatar da doka, akwai murhu na shari'a. Kuma dokar nan da za a gabatar da ita ba fa 'yan rarraba ne kawai ba, mu mun fi kowa ma rinjaye mu 'yan arewa. Ka zo kana cewa Bola Tinubu zai inda ya ga dama, ba mulkin soja ba ne. Bare ka ce mulkin kama karya dole zai yi. Dole abin da zai zama mana alheri a arewacin Najeriya, dama ya alkawari. To ai Bola ɗan arewa ne.
Ya aka ya zama ɗan arewa kuma?
Saboda ina son arewa, ina son 'yan arewa. Bari an baka tarihi. Wataƙila lokacin baka da wayo lokacin da muka yi.
A saboda ma da mai sauraro.
A'a, lokacin Yau wato saboda a lokacin da muka yi PRP da NPN da UPN ita ce ta Awolowo, da NPP ita ce ta Zik, da GNPP ita ce ta Waziri Ibrahim.
ni ba.
Za ka ga a wannan lokaci ba inda ba a yi ba a samu dangantaka uwa inda dangantaka kasuwanci da aurantaka take tsakaninmu da Yarabawa. A lokacin Awolowo ya ce sam. Amma da Allah ya kawo Ahmad Bola Tinubu da ike ya leader ne na kirki mai faɗa a ji, sai ya ce ya dace mu zo mu haɗa kai da 'yan arewa. Wannan abin da ya ƙi faruwa can farko, yanzu mu ba mutanen farko ba ne, sai mun haɗa shi. Ya zo ya ba shugaba Muhammadu Buhari goyon baya. A waɗanda suka yi takara da shugaba Muhammadu Buhari dukkansu gwamnatoci ne masu kuɗin gaske. Rochas Okorocha, Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Chief Inda Isaiah da kuma Atiku. Ba shi da kuɗi, amma waɗannan duk jirage ma aka ringa ɗaukowa ana ba ana kawo delegate. Amma aka wayi gari suna da pound sterling da dala da kowa, kowa ya sani. Hotel aka je aka kame gaba ɗaya suka zuba delegate. Kowa da izo ina bayaninsa a Teslim Balogun Stadium ya ce to ni ku yi haƙuri, ba ni da dala, ba ni da pound sterling. Don haka amma idan kun zaɓe ni zan riƙe muku amana ta dukiyarku. Kuma ni ko ina da pound sterling da dala ba zan bayar ba, domin ina son maganin cin hanci da rashawa. Kowa an waye gari da sauransu, Ahmad Bola Tinubu ya fito ice da Yarabawa, leader kenan, abin da ba mu da shi a arewa. Ya ce duk Bayarabe ya zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, ba ko sisi. Ban taɓa ganin tashin hankali a rayuwata ba irin wannan ranar zaɓen, saboda na san da suwa muke karawa. Mutane ne gwamnatoci da kuɗi da komai, har dariya suke suna cewa shugaba Muhammadu Buhari ya san zai faɗi. Da yawa wasu mutane sun bar shugaba Muhammadu Buhari saboda a wannan lokacin sun ɗauka ba zai ci firamare ɗin ba. Faɗan ƙarshe yake yi a siyasa. Aka wayi gari Ahmad Bola Tinubu izo i faɗa wa Yaraba, billahi lazi gaba ɗaya aka samu haɗin kansu. Ba don ƙuri'ar Yaraba ba da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai ci primary election ba. Aka wayi gari wallahi ana jefa ƙuri'ar na hankali na yana tashi. In ka ga mutane wayar da suke bugo min ina Lagos har gajiya ne. Nace ku yi haƙuri, ku yi addu'a. Da aka tashi aka fara ƙirga ƙuri'a bayan abin nan, sai ka ji an ce Buhari, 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 Buhari. Sai a ƙirga 20 ta Buhari ba ci kowa ba, sannan sai kuma a ce Atiku, wani lokaci a ce Kwankwaso, Rochas Okorocha, Inda Isaiah. Ƙuri'ar da shugaba Muhammadu Buhari ya samu a lokacin, idan su 'yan takarar guda huɗun sun yarda su mara wa ɗaya baya, Buhari ya musu fifiko da ƙuri'a guda 400 da wani abu.
Allah ne wannan zo ya ba mu haɗin kai. Kuma yanzu tsakanin 'yan arewa dama ai akwai mutuntaka. Domin ni na zauna a Lagos, ba wanda zai gaya min Lagos birni da ƙauye, saboda na shiga laba na sayo goro, sannan na zo na yi rayuwa cikin birni. Ba mahalukin da iya yadda da Bahaushe ya amince da shi irin Bayarabe. Duk ƙauyen da ka sani na Bayarabe zaka je ka samu Bahaushe a wajen. Yana cinikin goro, ko yana cinikin lemu, ko yana cinikin agwaluma, ko yana cinikin kashu. Ƙa'ida ce, kuma sun yi aure-aure tsakanin Yarbawa da Hausawa. Duk komai tsarin waje GRA akwai gidan Bahaushe a wajen. Kasuwoyinsu babu inda Bahaushe ba shi da rumfa a wajen tasa ta ƙashin kansa. Kaga suna da bambanci da mutanenmu yanzu, ɗan uwansu yake neman shugaban ƙasa, wannan yake ɗan arewa ma idan ba shi da identity card ba zai shiga jiharsa ba. Kaga ina da kanna.